To kun ga yadda ba za ta yiwu ba a yi haɗin kan addinai tsakanin musulunci da kiristanci ko yahudanci ko kafirci, yadda wannan ba zai yiwu ba, to haka a babin sunna ba za a iya haɗa sunna da bid'a ba. Kun san yadda ake da 'yan maja na addinai, akwai 'yan maja na tsakanin sunna da me? Sunna da bid'a. Yadda duk wanda ya je haɗakar addinai, in ma musulmi ne, ba zai hito da natija ba sai dai hasara da ƙasƙanci. Haka duk wanda ya shiga cikin haɗin kan 'yan bid'a da Ahlus sunna, haka za ka hito cikin hasara da taɓewa. Duk lokacin da aka samu haɗin kai a waɗannan babuka tsakanin musulmi da kahirai, aka ce addini ya zama ɗaya, tare da cewa kahirin bai musulunta ba, yana nan yana kahircin shi, kai kuma kana nan kana musuluncinka, to ƙarshen ta ya ka bincika kai za a ƙwara. Haka duk lokacin da ka ga an zo an ce an yi maja haɗin kai, an gwamutsa, an yi kafaɗa da kafaɗa tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a, in ka bincika za ka ga masu kiran kansu Ahlus sunna ɗin nan su aka ƙwara aka yaudara. Bari in baku misali guda. Lokacin da aka ce an yi maja a Kano tsakanin masu jingina kansu ga sunna da kuma sauran 'yan ɗariƙu na a yaƙi Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan asulin shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, wanda daga baya ya canza sheƙa ya karkata zuwa ga Shi'a. To sai aka ce wai wannan ɗan bid'a an zo an yi haɗaka a yaƙe shi, amma su waye za su yi haɗakar? A yadda ake gai sai a ce da 'yan Izala, da 'yan Salafiyya, da 'yan Ƙadiriya, da 'yan Tijjaniya. Idan da gaske ne kai Ahlus sunna, shirka da kahircin da ke cikin ɗariƙar Tijjaniya, wallahi munin shi ya ɗara maganganun Abdul Jabbar. An fahimci wannan? To amma sai aka ce mai ɗariƙa ku zo a haɗa kai da ku a yaƙi Abdul Jabbar. To ashe wannan a gehe. An yi yawo a masallatayya, sai muka gansu a masallacin Malam Ja'far. Da aka ce an yi maja, me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi don a fahimci juna, kowa ya aje aƙidar shi ko wadda ake da saɓani a kai, kowa ya riƙe inda aka yi ittifaki don kada a samu mai baraka ta biyu. To sai da 'yan ɗariƙa suka zo masallacin Malam Ja'far, da suka zo addu'a, sai ɗaya daga cikinsu ya ruhe da Salatul Fati. Kaga shi bai yada aƙidar shi ba, kuma bai musu kara ba ta ya san cewa nan inda yake, nan inda yake ba wurin Salatul Fati ba ne. Bai musu karar cewa mutanen nan tun da an gamu ana son a yaƙi Abdul Jabbar, bari in ɗauko Salatul Ibrahimiyya wanda ake ittifaki. Bai ɗauki wannan ba, sai nasu wanda aƙida shi ce da yadda da ita. To su kuma me ya kamata su yi a lokacin? Su ma su yi tasu aƙidar, su yi inkari, sai zaman to ba wanda ya inkari. Da aka tashi haka wa aka ƙwara? To duk inda kaga Ahlus sunna yayi majar dan bid'a haka za a yi. Kuma aka ɗauko wannan kaset ɗin, dan ni ai ba a Kano nake ba, kuma aka saka a Sunna TV. An fahimci wannan? To yanzu kwanan nan ba ku ga abin da suka yi ba? Kun ga muhadarar da suka yi ko? To duk ba komai ba ne wallahi, natijar haɗa kai da yan bid'a ne. Shi yasa salaf suke da maganganu kausasa masu ƙwari game da alaƙa da ɗan bid'a. Tahiyya, in aka ganka kana tahiyya da ɗan bid'a, salaf alamar tambaya suke ɗora kanka. Wani ya zo ya tambayi Imamu Ahmad, ya ce idan na ga Ahlus sunna na tahiyya da ɗan bid'a, me ya kamata? Ya ce a ka gaya mai ɗan bid'a ne, in ya ƙi rabuwa da shi ke musu hukunci ɗaya. An fahimci wannan? To haka aka zo aka yi ta wannan ba mu tsetse ne cewa a ana so ne a taimaka ma annabi alaihi salatu wassalam. Yaushe ɗan ɗariƙan da shi da kanshi bai bar annabi zai taimaka ma annabi? Ɗan ɗariƙan da yake ɗaukar siffofin Allah ya baiwa shehin shi, wai kamar yadda na taɓa gayi ne, kamar a haɗa kai ne da ɓarawo a yaƙi wani ɓarawo. Kuna cikin yaƙi, in ya samu dama zai zura hannunka ya yi ma sata kai ma. Kuma bayan wannan majar, in kun lura, da yawa sun yi sassauci game da 'yan ɗariƙa, sun yi sassauci game da 'yan ɗariƙa. Har aka wayi gari ma yanzu waɗanda ke raddi ga 'yan ɗariƙar, su 'yan majar su suke ma raddi, kuma sun ƙyale 'yan ɗariƙar. Shi ne sharrin haɗa kai da ɗan bid'a. Yanzu kamin mutum ya ɗaga murya Ya ce wani daga cikin 'yan uwa Ahlus Sunna da ke Madina in ya shigo ya je umara a kama shi. A nan Kano, a nan Kano, kasurgumai 'yan bid'a nawa ke gabanka wanda suka ci mutuncin sunna, wanda baka hito kai kira kace a kama su ba? Yanzu kar ka je nesa, wannan Alkarmawi mai tsatsamar hura, wannan wanda hura ce yake sha, wala Allah tsatsama in ta buga mai ciki ya to ya ta sabbatu. Kwana kwanan nan maganganu nawa yayi wanda ya kamata a ce an durkusar da shi gaba alƙali? Yanzu kwanan nan baga bidiyon shi da ke yawo ba, wanda zai nuna ma kasurgumin jahili ne, bai sai na aka rusa ba, cewa wai in mutum yayi zina ma kan ma yayi wankan ma yayi, wai saboda ko yayi wankan janaba zina ba za ta hita ba. Idan mutum yayi zina wai hwatar shi ake cirewa a aji kenan, wai ko yayi wanka. Ai wannan sai dai a gatanar kakanni, wannan ba musulunci ba ne. Kenan wannan maganar miye ma'anarta? Daga ƙarshe za a wayi gari mazinata za su bar wankan janaba. Idan mutum bai wankan janaba ba, mazinaci ne musulmi, kuma ya je ya yi sallah, sallar za ta inganta? To kaga daga ƙarshe bala'i ne ya ƙara shewa su a ciki. Haka kawai kuma hito ya ce a in dai ka mutu ɗan ɗariƙa kai kawai shahidi ne. Kan an yarda ko ba a yarda ba, ana so ko ba a so, kai ka ce gidan aljannan nasu ne. Ma'ana wai ba zancen aya ko a wai ka so ko baka so ba, haka ne, haka ake addini. Ka ga magana ka ce wai in an yarda a yarda, in ma ba a yarda ba ma haka ne. A ce ɗan ɗariƙa ko hisabi ba a yi mai. Ba a nan masallacin ya zo da suka zo da wani shehi ba, suka ce wai cikin Ahlul Baiti ne, cewa duk wanda kenan an gafarta mai. Wannan maganar bai kai a ruhe saboda ita ba. Sai wanda ya zo yana bayanin tauhidi, ko da ya aiki da lafuzzan da kai a ganin ka ba daidai ba ne, wani yana ganin lafuzzan ba su da laifi. To wannan kuma ittifaqan inda Ahlus Sunna kace ka san kuskure, amma don aka ja baki aka yi shuru akan wannan. Lalacewar ta kai da za ga mai kiran kashi Ahlus Sunna za ga ya zo ya tsaya da rukunin bid'a yana hoto, ko ya kai mai ziyara, ko ya ka mishi ziyara, ko ka gansu da gumagumman bid'a suna raha. Duk wannan na daga cikin abin da ke ƙara ma ɗariƙa ƙarfi. Saboda dan Allah, duk wanda ya ga wani malami daga cikin malaman sunna gaban Ɗahirun Bauchi yana mai raha, yana girmamar da shi, yana kambama shi, shi ɗan ɗariƙa mi zai shi a lokacin? Zai ce mai cinga waye gaya musu, ai in sun zo gaban shehi dole su mai da kansu ƙasa. Kaga shi ba zai bar ɗariƙar ba kenan. Ahalus sunnan da yake ɗaukar zahi a kai sai a ce kai malamin ka ma ya durƙusa gaban shi. Wannan ba cin amanar sunna ba ne, wannan yaudarar sunna ce, cin amanar sunna ne. Ba ga sunan kuna gani a hirar da ake da su a BBC ta cewa kusan malaman ku ba kunya, wai sai mutum ya zo ya ce shi yana da aboki dan ɗariƙa, har ƴan shi'a ma yana da abokai. Wannan ba sunna ba ce. Kuma mutanen nan idan aka bar su a haka ko wallahi sai sun lalata tahiyar sunna. Tunda wannan manhajin na a ce ai tahiyya tare da kowa, sunna ba ta san wannan manhajin ba. Babu irin yan bid'a da ba ai ba a zamanin salaf, amma ba su taɓa haɗa kai da ɗan bid'a ba. Hatta Shekul Islam da aka yaƙi yaƙin Tatar, da suka yaƙi Tatar, wayanda suke masu miyagun aƙidu, da ya jagoranci jihadi, in ka zo kana so ka shiga sahu sai ya yi ma wa'azin ka bar aƙidar ka ta kwana. Amma a ce wai yau da sunan sunna, abun baƙin cikin sun bar sukar 'yan bid'ar sun dawo suna sukar Ahlus Sunna masu raddi gare su, da yarbe da ƙage da sa sunaye iri-iri. Wani lokaci a ce wani bai da uslubi, wani a ce zahi gare shi, wani a ce dan madakhila ne, wani dan jami'a ne. Abubuwa ga sunan na shirme, na shirme. Ai ba yau aka fara taba alhormar annabi ba alayhi salatu wassalam. Me yasa salaf ba su haɗa kai da yan bid'a ba? Hasuli kaurace musu suke, hasuli kaurace musu suke. To wannan shine ƙarshen wannan babi, sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi babu mina shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al bala'i aw daf'i.